Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun kai mai farmaki na ɗaya, ba mu same shi ba. Mun kai mai farmaki na biyu, ba mu same shi ba. Yanzu ya za mu yi da mutanen da suka ba mu kwangilar kashe shi? Yanzu me za mu ce musu?
Sa'ai ma, yanzu idan mutanen da suka gane bai mutu ba, akwai matsala fa.
Shi sa a koda yaushe nake faɗa maka cewa idan har za mu yi wannan tafiyar, to mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu wajen gano cewa me za mu yi, domin ko aiki da ƙwaƙwalwa yana da tasiri a rayuwarmu. Saboda mafi yawanci mutanen ƙauye kallon su ake gidadawa, amma ba su san cewa mutanen birnin ba mun fi su ƙwaƙwalwa mai ja.
Kai mai gida, mu fa aiki da ƙwaƙwalwar na fa ba tsarin mu ba ne. Kawai mu tafi da makami, kawai mu bazar da shi inda muka soma. Sa'ai ma.
Idan akan Balaraba ne, zan iya yin komai. Haka kawai ma nake ɗaukan wuƙa in caccakawa mutum in raba shi da ransa, balle akan wannan abin mai sauƙi. Ko ba su ba mu kwangila ba, za mu ƙaddamin mai kuma sai mun kashe shi.
Mai gida, ni fa ka ban magana soyayyar ma. Na tsani mutumin nan tun san da ya sa kafarsa a garin nan, ji nake kamar ƙofar. Kai, Allah! Dole sai ya mutu wallahi.
Ina godiya da yadda kuke bani haɗin kai, kuma za mu ci gaba da tafiya kai da kai.
Sa'ai ma.
Gizo-gizo.
Mai gida.
Zo nan, yau saƙon naka ne.
Yau wannan saƙon naka ne.
Kai. Abin nan fa sa a yi ma fa sun kai mar hari, sun kai mar hari, sun kai mar hari, amma ya tsallake. Dan yau gaba ɗaya ma ransa ma ya ɓaci ma ya ce maka bedi zai dan ko fitowa ba zai ba. Amma dai kuna ga ya zaɓi wannan lamarin.
Hai, ni fa wallahi tallahi in kana waɗannan maganganun sai na wai da Allah ba fa na so fa aikin nan fa ya ɓaci ba, aikin nan zai yi ko ba zai yi ba ne.
Da Allah ku tsaya ku ji, ni iya tunani na ka gane. Mu fi dare mu yanka gayan nan kawai. Koya.
Kai kana da matsala, abu kaɗan ka ce abu dare aje a yanka sa, abu komai mulatin da za a yi wannan kawai abu gida aje a yanka sa. Kai wannan ba ta yi, wannan shawara bai bar Allah mu canja wani da Allah.
Gafara nan, kamar yaya mu buya kai kana tunanin in muka bi dare muka haura muka cin masa ko ihun da zai yi mutanen gari ba za su cin mana ba. Haba da Allah, mu rinka yin abu da lissafi mana. Ni fa buri na fa kawai fa kuɗin nan fa a same su ba.
Kai dai kawai yanzu ka bari tun daga giza giza na san akwai yara birjik, kawai su za ɗiba kawai su je su an kambar kawai su gama da shi. Kai ka kwantar da hankalinka tun da ka zo garin nan baka masauki baka da matsala. Ka kwantar da hankalinka zaka je ga musu result mai kyau.
A kai ka da ina nan da su roka roka.
A to ai ko in dai haka ne, ni ma ina da yara, me zai hana mu in ɗebo su, shi ma giza giza in ya ɗebo nasa, kaga mun sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe kawai mu je mu cin masa, saboda ni na fi so a yi mai kwab ɗaya kawai a gama da shi.
To ga nan giza giza ne da yara kawai su je su haɗu kawai su farmar, za ku koma da result mai kyau. Shi kuma sa a yi ma da sauran zance zan je in shela ma.
Ina kwana?
Kin tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Wanki kake yi? Kawo na wanke maka, koma gefe ka zauna.
A'a.
Dan Allah na roƙe ka, kai haƙuri ka bani in wanke maka.
Ai ba na so ki wahala ni.
Ai idan baka bani ba shine zan wahala.
Ai maza aka sani da wanki ba mata ba.
Matan ma an san su da wankin ai. Yi haƙuri ka kawo dan Allah.
To shikenan.
Na gode.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me ya faru?
Me yasa ka bata wankin ka ta yi maka?
Ta roƙa ni.
Duk abin da ta roƙa za ka iya bata kenan?
A'a.
Ba na so tana zuwa kusa da kai.
Ai dole ta zo kusa da ni tunda har muna gida ɗaya.
Amma gaskiya to ya kamata ka daina sakar mata fuska, ni ba na so.
To shikenan. Ko so kike in ci gaba da wanki na ne?
Eh, da hakan zai fi.
To.
Tashi, tashi. Tashi mana. Na gode.
Tsakanina da kai babu godiya.
Ina son ci gaba da wanki na ne.
Ha. Na yi maka laifi ne ko kuma wani abu ne ya faru?
Ba ki min komai ba. Kawai dai ina son ci gaba da wanki na.
Allah ya da maka da tunaninka, mijina.
Me da ku yanzu kuma ba lokacin tashi ba, lafiya?
Koro mu akai.
Me yasa?
Wai sai an biya kuɗin makaranta.
Na musu fa bayani. Na kira su na musu bayani.
Waɗanda kai wa hidima lokacin kana raye, yanzu sun yi watsi da naka iyalin. Abin da ka bari ma sun handame.
Ki cire damuwa a zuciyarki. Ki bar wa Allah komai.
Mu 'yan uwan mijinta, mu raɗaɗin baya damun mu.
Sai da na ce maka kar ka tafi ka bar mu, gashi yanzu ka tafi ka bar mu a hannun 'yan uwanka, sai wahala muke sha.
Sadiqa, ina so ki shiga cikin ɗakinsa ki tattaro min duka takaddun kadarorin da ya mallaka. Filaye ne, gidaje ne, kamfaninnika ne, duk ina so ki kawo mani.
Amma sai nake ganin kaman yayi wuri. Yau fa dududu kwanan shi 6 da rasuwa.
Jinkirin raba gadon zai kawo wasu matsaloli su iya shigowa ciki.
Bana tunanin za a iya samun matsala tunda Binta ita kaɗai ce 'yarsa, kuma ita ce magajiya akan dukiyarsa.
Kin san wasu kadarorin nasa wadda ke kin san su, ni ban san su ba.
Mukullin motocin nan na zo karɓa.
So muke a sauke hakkin magada da 'yan mareniyar Allah kuma da magada.
Ya na ga uku?
Ai motocinsa guda uku ne.
A ba guda uku ba ne.
Waccan ɗaya ai tawa ce.
Ina hujjojin da za mu gane cewa motar ki ce?
Yanzu tsakanina da mijina yaya sai na gabatar da wata hujja.
Kamar ya ki ɗauki mukullin motar ki ki basu? Wannan wani irin rashin mutunci ne, motar ki ce fa. Gaskiya ku dai masu wahala ne wallahi.
Me ya sako ki a ciki, 'yar iya?
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci Duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Dai ya aka yi ɗanwa?
Ba ma gaisawa da abokin gaba.
Can za ka yanka mai wahala.
Ah, gaskiya yanzu na tabbatar da aiki zai yiwu.
Wai shi wannan ɗin waye?
Baƙo ne.
Allah ku saurara mana da Allah. Wannan ɗankan da ya tsaya mana a wuya, kun san ya za mu yi da shi? Kawai anguwan za mu shiga. Ga giza-giza nan da mutanenmu da mutanenka da mutanensa. Kawai mu shiga anguwan kan mai uwa da wabi. Kawai kowa aka samu. Kawai mu yi mu fice kamar faɗan daba. Ba wanda zai gane cewa da hannun mu a ciki. Ba wanda zai gane cewa da hannun sa a yi maka a ciki.
Dar kenan.
Giza-giza ya san subject ɗin. Kawai kuna shiga kawai ku kammar kawai ku gama da shi. Ku fice daga anguwan kawai kamar faɗan daba, ba wanda zai gane cewa da sa hannun mu a cikin aiki.
Ka san me nake so da kai? Ba wai shigar ba. Ni ka san in muka shiga faɗa da cikawa ne. Ba ga yara ba, ba ga babba ba, ba ga tsoho ba, ba ga tsohuwa ba. Kowa muka samu kansa zami. Kan mu je ne mu far muku kan iyaye ko mu kashe muku iyaye ko kakanninku ko kuma wasu ƴan uwanku. Ni fa babu ruwana fa.
Ga gizo-gizo nan ya san wanda muke nema din. Ba kowa za a sa tsarin ba, kawai za a shigar tsarin ne a ranar su kamar cewa faɗan daba ne. Kar a gane cewa shi muka zo nema. Can kawai kwantar da shi ku yanka shi. Janare.
Dar kenan.
Abin da nake gaya muku kenan. Ka aje ai kuma a zo ana wallahi talla ni ka san da an kwantar zan yanka ni kawai faɗa ga cikawa saboda ni mutumin nan nake.
A ba a hankali kar ka je ka sarar mana iyaye. Ga gizo-gizo nan. Kawai a shiga ne a firgita haka nan faffalla musu adda kowa ya maza.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
To ya aikin?
Aiki alhamdulillah gashi nan ba daɗi, amma kuma ba za a daina ba.
Kawai jikina ne ya bani cewa kamar yau za ka daɗe a ofis, shine na ce bari na zo na tambaye ka na ma favorite ɗinka. Saboda na san halinka zan iya yi ma in kawo in zo in samu ka ci abinci.
Na gode.
To ai tsakaninmu ba godiya, shi yasa na ga dukanmu mun fi ƙarfin abin.
Haka ne. An ce ba kyauta tukuici ko? Shi ma na gode.
Dama ina so mu yi wata magana mai muhimmanci.
To ki yi haƙuri. Yanzu kin ga ina so zan je in samu in yi alwala in yi sallah. In yi so idan na fito kowace irin magana ce ma yi daga baya.
To shi kenan mun damuwa.
Haidar, ina so na yi magana ni da kai, magana ta gaskiya. Kada ka ji nauyina. Gaskiya kawai nake so in ji.
To inna.
Kai da Balaraba kun yi magana akan aure?
Eh, mun yi.
Me ra'ayinka a kai?
Ina magana ta gaskiya ina so. Ina son ɗaura mana aure da Balaraba. Mu rayu ni da ita har abada.
Shikenan. Insha Allah gobe zan yi duk yadda zai yiwu a ɗaura muku aure.
Mun gode sosai inna.
Ba komai. Tashi ka je. Allah ya muku albarka.
Amin, amin, amin.
Amin.
Malam, ga takalmin nan da ƙasar da ya taka ne wannan.
To, alhamdulillah, masha Allah. To, su ne cikin nan?
Eh, su ne.
Yawwa, alhamdulillah. Kin dai tabbatar wannan takalmin nasa ne kuma ƙasar da ya taka kuka ɗebo?
Ƙwarai kuwa, wannan takalminsa ne kuma ƙasar da ya taka ita ne a ciki. Na gode, malam.
Ai ba za ki godiya ba sai kin aje mai kara kin ce tsallaka bai tsallaka ba sannan za ki ɗauke ni.
Kuma haka zai faru, malam?
In dai haka bai faru ba, abin sadakan da na yanke zaki bani ki riƙe, kada ki kawo.
Shikenan malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma bayan abin sadakan da ka ayyana, insha Allahu akwai babban kyautar da zan maka.
Sanda zuwa sa.
A Dr. Kamal.
Kuma shi ne maimakon ka bari ni da kaina in zo sa, ka taso ka zo.
Kai, what's there? Ai na ga cewa it's an urgent case ne. Yasa na ga cewa I can't wait saboda I have interest in the case. Shi yasa ce bari mu zo da kaina same ka.
Sanda zuwa.
Yawa, thank you. Wani symptoms ya develop ne patient din?
To wallahi a bisa dai da duk binciken da muka yi ya taɓu sosai. Ya taɓu, amma duk da dai cikin ikon Allah mun samu matsalar. Matsala ce ya samu ta agnosia aphasia.
Okay. Wato acute memory loss kenan, amnesia ko?
Gaskiya ne.
Babu damu. Insha Allah za a samu sauƙi. Ah, ya kamata ya ƙara ƙaimi, duk da na ga bincike-binciken da kuka yi kun yi ƙoƙari matuƙa. Ah, sai dai kun yi CT scan?
A'a, ba mu yi ba, so muke yi za a ƙara kawo shi, idan an kawo shi sai mu ƙara yin wasu gwaje-gwaje.
That's good. Ya kamata ku dage domin I have interest in that patient.
Ok, to za ta kusa?
Ni ma zan yi ƙoƙari tana ɓangaren ga what I can do.
To masha Allah sa Allah ya sosai.
Yanzu zan tafi saboda I have other patient to attend to a na office.
Balaraba.
Na'am kawu.
Ina da labari. Kuma na san ke ma kina da labari. Shin maganan nan haka take?
Eh kawu, haka ne.
Kina jin ‘yan uwansa za su amince su yadda ya aure ki?
Eh kawu, a yanzu ba shi da kowa kuma baya gane kowa sai ni.
Abin da ya sa fa nake miki wannan tambayoyi, kada fa a zo a yi nama ya dafu roma ɗanye.
Insha Allah kawu, ba abin da zai faru in Allah ya yarda.
Abin fargaba ta da abin tsoro na, kada a harkar nan daga baya a zo a yi da na sani.
Insha Allah ba za a yi da na sani ba kawu, in Allah ya yarda.
Shikenan, zan samu ɗan uwan nawa kuma da ku tattauna za a yi. Abin ainihin Allah ne, Allah za a yi da mu. Allah miki albarka. Allah miki albarka.
Amin ya rabbi kawu. Amin amin, na gode sosai, na saka da alkhairi.
Hajiya, su ne nan?
Eh, su ne.
Har da wagga?
Eh, har da ita.
To, na gane. Nawa na kika yi musu kuɗi, Hajiya?
A'a dai ka faɗa dai na ji.
A ke ne za ki magana ko?
A'a, kai dai ka faɗa.
To ai ban sani ba ne ko kin ci buri kan wannan awaki.
To ni dai burin na kar ka daki hanci na. Ni dai na yarda da kai, sannan na yarda da tayin da za ka yi, amma dan Allah ka ji tsoron Allah.
A to kin gama magana Hajiya. Kin gama magana. Wagga tunkiya ina baki 50,000. Ita kuma wagga akuya ina baki 40,000. Me kika ce?
To na sayar, Allah ya sa musu albarka.
To Hajiya, ni zan tayi in tuwo yaro. Zai zo miki da wani abu in na yanka zuwa yamma ina kawo miki ragowar kuɗin naki.
To shikenan, ba komai, to na gode, ina nan ina jira.
Yawwa, ba komai.
To.
Yana tahowa yanzu.
To shikenan.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Akwai abin da kake buƙata a yi maka ne?
Ba na son komai sai Balaraba.
Ni kuma babu abin da nake so sai kai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Idan ka gama ina son magana da kai.
Rai da rai, rai da rai, Rai da rai.
Alisan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin haihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimina'i yake sanyawa, wato masturbation. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimina'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Dakta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba, ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalume shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga.
Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Yawa, gashi ne yana tafiya, ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kuwa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft data, data ce mafi inganci.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan ya sa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft, muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.